Uku Bala'i, kashi na 34. To alhamdulillah. Babu wanda ya bi ta kanta. Nan suka ci gaba da jajen zuciyoyinsu har wani lokaci mai tsawo da ya kwashe su awanni 3 cur. A daidai lokacin likita ya sake zuwa, wanda a littafi da ya gabata, wato na 3 da 3, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na 3 da 4, wato 34, za mu ci gaba da labarin littafin Uku Bala'i kenan, wanda ya samu rubutowa daga Dini Mina, wato Kamal Mina. Likita ya sake zuwa ya duba ta, zuwansa da ya kasance na biyar kenan yana duba ta ba tare da ya bari sun shiga ba. To a halin yanzu ɗin ma tausayinsu da ya ji matuƙa ne da yanayin da ya gansu a ciki, hakan ne yasa ya ba su damar su shiga su ganta, amma a bisa sharaɗin babu wanda zai yi magana ko da ta zo a gani ne. A hakan suka yadda da wannan sharaɗin suka shiga. A yadda take a haka suka tarar da ita, sai dai oxygen ɗin da yake taimakawa numfashinta yake kai kawo, ƙirjinta na faman ɗagawa kamar zai faso ya fito waje. Sun tsorata da yanayin da suka ganta, don Basira sai da ta toshe bakinta saboda kuka da ya kusan kuɓuce mata. Kallon Mariya kawai take cikin tausayi, wacce lokaci ɗaya duk ta zube. Dama yaya lafiyar kura, balle kuma ta ɓalle da gudawa. Duk fuskanta ta faɗa sosai, sai kurmin idanu, ruwan da aka sa mata sai faman tafiya yake yi. Dr. Ƙarami ne ya isa gare ta, idanuwansa na zagayawa da shi a kanta da wani irin yanayi na rauni da tausayi gami da matsanancin so. Kau da kai ya ji zuciyarsa na tsalle kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito gaba ta fito gaban na'urar nan da take nuni da yanayin tafiyar numfashin ta isa. Yana kallon ta na wani ɗan lokaci yana faman ajiyar zuciya kafin likitan ya shiga ya musu bayani akan komai da yake afkuwa da ita na damuwa da kuma bugun zuciyarta da yake ƙoƙarin rabuwa da ita. Ya kafa musu sharuɗa sosai akan su daina matsa mata, su daina kuma sanya ta a cikin damuwa da ɓacin rai, su daina sa ta a gaba suna mata rigimar da za ta firgitar mata da zuciyarta sosai. Allah sarki. Nan suka amshi sharuɗan kafin ya ba su dama kowa ya yi waje, inda Basira da Dr. Akil da Uzaifa ne suka tafi gida. Amma Dr. Karami yana zaune a kanta a matsayin wanda zai kula da ita. Duk wani abun da za a buƙata, duk da likitan ya ce ba su buƙatar mai kulawa daga majinyacinsu, su suke komai, amma ya ƙi yarda da haka, dole sai da ya ƙyale shi bayan ya masa bayani cewar shi ma fa likita ne. To wannan takaitacce kenan cikin littafin mu mai taken Uku Bala'i, babi na 42 yanzu za mu shiga. Mun gama da babi na 41 a cikin kashi na 34. Za mu shiga babi na 42. Har ila yau dai daga taskar ɗan Hamza kuke sauraron wannan labari mai taken Uku Bala'i, wadda Kamal Mina ya rubuto, wato Dini Kamaluddin, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Haka zalika kuma dai ina mai ƙara tunatarwa da kuma ba ku haƙuri bisa rashin jina da kuka yi shiru. Hakan ya samo asali ne sakamakon rashin lafiya da muka fuskanta ta mai ɗakina, wadda har ya kai ga an yi mata tiyata. To amma alhamdulillah yanzu dai jiki da sauƙi. So don haka na mu ƙarisa abin da ya rage. Sauran labaran da ke baya ma kamar irin su Takari, Tarko, Tsatsuba in ba ne, duk suna nan tahowa. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, sun koyowa ya yi da zummar ya ɗebi ruwa, goran shin nan sai da ya nutsar da ita a cikin ruwa sosai sannan ya fara ɗago ta, ya ji ta maƙale gam baki ɗaya ta ƙi ɗaguwa. Hakan ne matuƙar ɗaure masa kai, ya yi shiru yana tunani wani abu ne ya riƙe goron kenan. Ya sake ja kafin ya sake ɗago goron tasa, amma ina ji kamar an ƙara ɗora mata wani gingime mai dutse ne. Ja'e, ka zo ka taya ni mana. Goron ta ƙi hidduwa daga cikin ruwa. Ja'e da ke tsaye yana gabzar ɗanyen mangwaro ya juyo ya dube shi ya ce, ban fahimci me kake nufi ba, ka zo ka gani mana dan Allah. Bai sake cewa komai ba, ya tako zuwa inda yake ya dube shi, sannan ya dubi goron nan da ta yi ƙasa, amma ga bakinta nan dai a sama ta ƙi ɗaguwa kuma. Jawo ta mana, kai ma sai ka ce wani sakakke, yaya za a yi gora ta maƙale a cikin ruwa? Sake jawo ta yi, amma ta ƙi ɗaguwa.
Da iya ƙarfin gaske, iya ƙarfin da Allah ya bashi ya sa ya fisgo ta, yayi baya baya ya zube a ƙasa, goron ta yo waje a saƙale da rigar mutum haɗi da kansa duk sun yo waje. Jaye da ke tsaye bai san lokacin da ya ruga a guje ba haɗi da ƙwala ihu ya falli na kare kamar wani zomo da 'yan farauta suka biyo shi. Iro ma da yake wurin kuwa ya baje a cikin ciyayi mai haɗi da taɓo. Ganin abin da Ja'e ne ya tabbatar masa da akwai abin da Ja'e ya gani, shi ma tsorata cikin tsoro da firgici ya kurma wani uban ihu ya kwasa da gudu, ko tsayuwa ganin abin da ya faru bai yi ba. Gudu yake yi irin na yanayin da yake ciki. Kun san siraran mutane kuma marasa jiki ga tsayi. Nan da nan sai gashi ya kamo Ja'e wadda yake ta faman haki kamar wadda ya ɓallo daga lahira ya faɗo duniya. Ba su tsaya tambayar junansu ba, suka sake arcewa da gudu sosai sai da suka fara hango bukkoki rigansu kafin su tsagaita suna mai da numfashi. Ja'e sunkuya ya riƙe ƙafafuwansa yana duban Iro da yake gabansa. A radin Allah Iro, lahira na hango. Ya faɗi haka yana mai waige-waige cikin tsananin firgici da razana. Iro da yake can nesa da shi ya dube shi cikin rashin fahimta ya ce, ban gane ba, kai fa baka da hankali, wa ya ce maka ana hango lahira daga duniya? Nishi Ja'e ya sake na wahala kafin ya tashi tsaye sosai ya dubi bayansa sannan ya ce, mutum ne fa, mutum ne fa kamar gawa na gani a riƙe da goranka, wai hala kai baka gani ba ne? Iro da ya shiru yana sauraron Ja'e, jin abin da ya ce ne sannan ya sa shi ya zara idanu waje. A radin Allah ban gani ba, kawai biyo ka ne don na tabbata abin da ka gani bala'i. Ai ba su ƙarisa ba kuwa motsin da suka ji ne suka sake zunduma ihu suka kwasa a guje kamar wasu zararru. Sai faman tsalle-tsalle suke suna waige don sun ji motsi cikin ciyawan da ke kusa da su. A wannan yanayi suka ƙarisa rigansu da ihun da suke yi ne ya firgita mutanen cikinta. Nan kowa ya shiga kallon su ana tambayar dalili, amma babu wanda ya ƙoƙarin tsayuwa balle ya ba su amsar abin da ya jefa su a firgici su dukansu. Da yake rugar nasu ba mai girma sosai ba ce, kallo ɗaya za ka yi mata ka gane zuri'a ɗaya ce ta haɗu a wurin, saboda bukkokinsu da suke nan tsilli-tsilli a lissafe dai ba za su wuce 10 ba. Iro, wai lafiya ƙalau kuke kuwa? Wannan wace irin wauta ne da girman ku da komai amma kuke wannan shiririta? Tsohon da suka gilma a gindin wata bukka ne yake faɗin haka cikin yanayi na jin haushin abin da suka yi. Yanayi ne da suka kasance mafi yawanci suna yi lokaci-lokaci hakan suke in dai suka dawo kiwo sun dinga nuna yarintarsu kenan, bayan kuma shekarunsu a halin yanzu ya haura 20, sun ba mu 20 baya. Allah sarki. Kowanne da matarsa ta aure. Tabɗi, ba su bi ta kansa ba sai da suka ƙarisa shigewa cikin bukokin nasu tukunna kafin kowa ya ja ƙafa ya faɗa bukkansa cikin halin firgici. Nan da nan matan da suke waje suka tashi suna ƙoƙarin kwasa a guje, su ma tsohon nan ya hana su. Mariye da Jurɗe su ne suka biye, su ne suke ƙoƙarin hakan. Ya ce, Babai ce, kar ku biye wa shirmen su fa da shiriri ta irin na su Iro, kun san dai halin su ba sai na faɗa muku ba, in dai har ɗaukan haƙƙi ne sun iya wajen tayar da hankalin mutane. Tak suka tsaya daga dubansa, zuciyoyinsu na harbawa domin sun tsorata da yanayin da suka ga su Iro. Amma babba, kamar yanayin nan da suka shigo da shi ya bambanta da sauran yanayin nan na lokutan baya, alamu ya nuna akwai abin da yake faruwa. Gyaɗa kai yayi da murmushi kafin ya gyara tsayuwar malafarsa a kansa yana mai duban surukan nasa. Ni kan zan ga ranar da za ku daina ɗaukar lamarin su Ja'e da muhimmanci. Ihun da suka ji an kurma ne baki ɗayansu suka juya da sauri suka dubi bukkan Ja'e. Asiya ce ta fito a guje, kai ko ɗan kwali babu, zani na ƙoƙarin faɗuwa mata. Sai muzure take baki ɗaya ta firgice. Jurɗe sai ta yi sauri ta iso gare ta, ta riƙo ta sosai hannunta yanayinta da firgici. Lafiyarki ko Asiya, mai ke faruwa, me ya samu Ja'e? Jikinta na mazari take nuna bukkar ɗin kafin ta ja numfashi mai ƙarfin gaske. Wai gawa suka gani a bakin kogi. Tana idawa tana ƙoƙarin maida zaninta da yake ƙoƙarin suɓuce mata. Gawa? Suka faɗi haka dukansu cikin yanayi na tsoro haɗi da zaro idanuwa waje, inda babba da yake tsaye tun ɗazu da sauri ya kwaɗa wa Ja'e kira yana tunkarar bukkan nasu da hanzari. Ja'e da ke maƙale a bukka sai faman muzurai yake, jin muryar babba ne ya sa shi takowa a hankali kamar wadda aka ce mishi gawan tana biye da shi. Ya leƙo kafin ya fito.
Wani kallo Babba ya masa kafin ya dube shi sosai. Wai shin me ke faruwa ne? Matarka ta ce wai gawa kuka gano a bakin kogi, abin da yake ya abin yake ne Iro, ya yake? Cikin yanayi na firgici Ja'e ya haɗe numfashi mai kauri kafin ya ja numfashi. Cikin rashin fahimta Babba ke dubansa kafin ya kwala wa Iro kira. Da hanzari ya fito yana muzurai har ya fi mata ya firgici. Ya tako ya so matarsa na biye da shi. Babba yana dubansa cikin yanayi na nazarinsa kafin ya ce, ina jin ka, me ya firgita ku? Rarraba idanu yake kamar mai tsoron ya yi magana ga wannan ta riƙo shi. Numfashi yake ja a hankali kafin ya ɗauke gumin da ya tsatsafo masa a goshi. Babba, gawa ce na gano a bakin kogi, na je ɗebo ruwa, shine gorar ta wata makale, na yi na yi ta fito ta yi amma ta iya, da na yi da ƙyar na jawo ta sai na ga gawar mutum ta biyo goran ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baki dai suka ɗauki sallallame suna duban Iro da ya firgita, ya yi firgai firgai kamar wadda suka ƙara wa Babba firgici. Ya ja ajiyar numfashi mai ƙwari cikin rashin aminta da zancen, domin shi baya ganin wannan lamarin zai tabbata, domin kuwa tun da babu yadda za a yi a tsinci gawa a bakin kogi. Shi dai ya san tun da yake zaune a sama da shekaru 20 kogin nan bai taɓa cin mutum ba, balle ya ci gawar wani, domin rugar nan tasa ce. Ya sake duban su cikin yanayi na damuwa, har yanzu da firgici ya sanya shi nazarin son zuwa ya je ya gani, domin kuwa tabbatar wa idanunsa abin da ke faruwa. Numfashi yake ajiyewa kafin ya ce, mu je na gani, ni dai zuciyata bata gaskata da maganan nan taku ba, bana tunanin hakan za ta iya faruwa, domin tun da nake ban taɓa ganin kogin nan ya ci mutum ba. Amma dai ya yi shiru yana nazarin wani abu kafin ya sake duban su yana mai cewa su je, amma cikin su babu wanda ya motsa, sai muzurai suke mamaki yake kallon su ganin ba wanda ya motsa balle ma ya ce da shi wani abu. Magana nake muku fa, cewa ne mu je ku nuna min ko nan fa ma nan ma ba wanda ya motsa, sai ɗakunan su suka fuskanta kamar za su fashe da kuka, suka turɓuna fuska sai ka ce ba mazaje ba. Babba na mamakin halayensu na tsoro, tun da yake haihuwa bai taɓa haihuwan 'ya'ya maza masu baƙin tsoro da shashanci kamar su ba, domin suna tsakiya ko dan suna tsakiyar mata ne oho. Shi kam dai wani lokacin abin mamaki yake bashi, amma wani lokacin haushi da takaici yake bashi, musamman in yayi la'akari da har da iyali da suka ajiye, amma yarinta bata bar su ba. Tsuke fuska yayi cikin yanayi na rashin wasa a muryarsa da sauti mai nuna ɓacin rai a ciki ya fara nuna su da hannu. Ku wuce mu je tun kafin ranku ya ɓaci, ba na son sakarcin banza shashashai. Duban juna suka yi kafin jiki a sanyaye su fara tafiya, wannan ya tura wannan, wannan ya tura ɗan uwansa. Babba ya shiga bin su, ya shiga bukkarsa ya ɗauko sandansa, sannan ya sauya riga ya fito, ya dubi sirikan nasa da suke tsaye cirko cirko, sannan ya juya ya tafi. Tun da suka fita daga shashin nasu yawanci matayen rigan ke bin su da kallo, domin ko sun tabbatar ba lafiya ba tun da suka ga Babba da kansa haka. Tafiya suke kamar ba su son zuwa, Babba na biye da su, da zaran sun tsaya zai daka musu tsawa. A wannan yanayi suka tunkari kogi, zuciyoyinsu suka fara lugudan bugu, suka fara turjiya kamar dabban da bata son zuwa inda ake kai ta. Ganin da Babba ya ba su da niyyar ƙarisawa ne ya raɓa ya wuce yana mai watsa musu kallon raina musu wayo. Tun daga nesa Babba ya fara tsinkewa da lamarin, hangowa da ya yi abin da ya yi bakin kogin ruwa ya sai ya wuce yake yana yin ta wani waje, amma dai alamu ya nuna da motsi. Bakinsa ɗauke da addu'ar neman tsari ya tinkari wajen, zuciyarsa na harbawa. A haka ya isa wajen, ba ƙaramin razana ya yi ba ganin mutum a zube a ƙasa, rabinsa a waje rabinsa a ruwa. Tun daga nesa ya nazarinsa inda ya tabbatar da cewa eh, gawa ce da gaske, domin ganin yadda fuskarsa ta kumbura ba ma za ka iya gane halittarsa ta asali ba. Da hanzari Babba ya isa inda wurin take, har lokacin bakinsa bai daina karanto addu'o'i ba. Ya tsorata sosai, tsoron da ya kusan sa zuciyarsa firgici har ya fara shakkan zuwa wajen, domin kuwa gawar nan dai bai san abin da ya faru da wannan mutumi ba, bai san ma me ya kashe shi ba. Wannan ne yasa yake tsoro, yana tsoron abin da zai je ya komo, musamman ma a halin da yanzu rayuwarmu take ciki na yanzu haka, baka san hawa ba baka san sauka ba, sai ka faɗa a tarko. Haka ne kam, ga mu ma dai ku yi haƙuri da littafin tarko da na fara muku wadda ban kammala shi ba.
Insha Allahu zai taho ba da jimawa ba, shi da abokin fitan nasa, wato Takari. Haka zalika kuma Alaƙaƙai da In Babu Ne, su ma a tare suke. Cikon na gabansu wasu mazan, haka ne, wasu mazan wasu matan. Haka kawai sai ka faɗa a tarkon da zai kashe maka rayuwa. Shi dai ba zai so haka ba, baya fata rayuwarsa ta ƙare cikin tashin hankalin da zai hana zuri'arsa samun nutsuwa, su ma zuciyarsu ta samu nutsuwa. Nan ta fara zuciyarsa ta fara karanto masa matsaloli shafi shafin da zai iya faɗawa, amma duk da haka zuciyarsa ba ta yi tasiri ba, domin ko wani ɓangare na zuciyarsa tana buƙatar ta taimaka. Ya kwaɗaita ne, yana kwaɗaita masa ribar samun taimako a rayuwa. Numfashi ya ja mai ƙarfi kafin ya haɗe wani irin yawo mai tauri, ya juya ya dubi su Iro waɗanda suka ƙara nesa da shi suna hango sa daga nesa. Murmushi ya yi duk da halin da yake ciki, bai taɓa ganin matsoratan maza irinsu ba. Sai da ya kwashe mintuna masu dama kafin ya ƙarisa wajen gawar, ya durƙusa ya ƙarewa fuskar ta kallo cike da suma. Kallo ɗaya zaka masa ka gane cewa babban mutum ne. Zuciyarsa ne ta buga lokacin da fuskar mutumin nan take masa gizo da wata fuskan da ya taɓa sani a baya a rayuwarsa, duk da dai ya manta da inda ya san fuskar ɗin, to amma fuskan tana masa kamanceceniya da shi. A hankali ya sa hannu ya jawo shi daga cikin ruwan baki ɗaya. Zuciyar shi ta ci gaba da bugawa. Gefen kogin ya ajiye shi, ya ƙare masa kallo, zuciyarsa na nazarin kafin ya sa jarumtaka a jikinsa ya dubi su Iro da suka ƙara matsawa baya lokacin da suka ga ya fara ƙoƙarin ciro gawan daga hannu. Ɗaga musu hannu ya alamar su zo, babu wanda ya motsa. Ganin in ya biye musu abin zai iya kai haka ne ya sa shi ya taka ya zo gare su. "Ku je ku taho min da amalanken shanu yanzu yanzu nan, ina jiran ku." Dubansa suka yi cikin rashin fahimta kafin su Iro su motsa leɓɓansa, ya motsa leɓɓansa, amma babba hannu ya ɗaga masa, alamun rashin wasa ya bayyana a gare shi, ce, "Ba na son jin komai daga bakin ku, ku je ku yi abin da sa ku." Yanayin maganan da ya cikin ɓacin rai ne yasa suka juya jiki a sanye suka bar wajen domin bin umarnin babba. Nan ya tsaya ya shiru, abubuwa da dama suke kai kawo a zuciyarsa, amma kuma lamarin nan dai yana ta tunani ya ɗaure masa kai, bai san yadda zai kwatanta lamarin nan ba, bai san yaya zai ɗauke shi a zuciyarsa ba. Yana jin wani irin yanayi a jikinsa, abin da bai taɓa faruwa da shi ba tun da yake a rayuwa a wannan rugan tashi sama da shekara 20 kenan, amma abin da ya zo masa kamar almara kenan. Numfashi ya ja kafin ya ɗaga kai ya dubi gawar da inda take kwance. Mamaki da al'ajabi suka baibaye zuciyarsa. Bai san me duniyar nan take so ta zama ba, bai san yaya zamanin nan yake so ya zama ba, bai san me al'ummar wannan zamanin suke ɗaukar duniya ba, bai san me al'ummar wannan ƙarnin suke so su zama ba. A yanzu yake tsoron duniyar nan da wannan zamani namu da muke ciki. Al'ummar cikinta sun firgita shi, komai ya sauya, tashin hankali ya zamo tamkar abin ado, haka zalika kisan kai kuma ya zamo tamkar shan ruwa ne, kamar ran kiyashi haka aka ɗauki ran bil'adama. Zuciyarsa tana cikin wani irin yanayi in ya tuno da al'ummar da suke yadda yake ciki, da yadda suka ɓace, da yadda suka lalace a wannan zamani. Zai iya yiwuwa wannan bawan Allah kashe shi aka yi ba tare da laifinsa ba, ƙila yana da iyali. A yanzu haka Allah kaɗai ya san matakin halin da suke kai na tashin hankali a rayuwarsu. Ya rayuwarsu za ta dawwama? Kullum zuciyarsu na kuka ta kunci na rashin tabbacin inda yake. Ƙarar amalanken da ya ji ne ya katse masa dogon tunanin da ya faɗa. Da sauri ya juya ya dube su, amma ya nisa ba kaɗan ba, ya ce, "Me yasa kuka je kuke abu kamar wasu shashashe marasa hankali? Me yasa kuke abu kamar ba 'ya'yan musulmai ba? Me yasa kuke abu kamar ba masu imani ba? Me yasa kuke abu kamar marasa tausayi? Me yasa kuke abu kamar wasu jahilai? Me yasa kuke gudun ɗan uwanku? Ban san dalili ba, ban san me yasa ba. Ko shakka ba na yi, duk da ban san waye wannan mutumi ba, amma na tabbata yana da alaƙa da addinin Musulunci. In kuka yi haka, duba da wannan dangantakar ɗin, yana da kyau ku iya taimakonsa. Ya kamata ku dubi dangantakar addinin da ta haɗa ku da shi. Shin ba ku tunanin irin wannan lamarin zai iya faruwa da wani naku? Shin ba ku tunani ku faɗa irin halin da ya faɗa? Za ku so a bar ku a cikin irin wannan mawuyacin halin, ko kuma wani ɗan uwanku Ya kamata ku yi sani cewa duk zuciyar da bata taimako sannan bata da tausayi ba, to babu imani a cikinta. Ya kamata ku sani wannan bawan Allah da kuka gani ba shi yasa kanshi a cikin wannan halin ba. Ina mai gargaɗin ku da ku cire wannan shashanci da tsoron banzan da ke zuciyarku, ku ajiye komai na sakarci, ku ɗauki hankali da nutsuwa ku sa wa kanku fi sabilillahi. Yanzu in aka bar wannan mutumin a nan, me kuke tsammanin zai faru da shi a matsayinsa na matacce? Ba a masa sutura ba, dabbobi da tsuntsaye su zo su fara cin namansa, wanda ba haka ake so ba. Ku kanku na sani nan da wani lokaci kaɗan in yana wannan wajen, to ba za ku iya zuwa wannan wajen ba. Yanzu ma kuna tsoronsa, ina ga kuma siffarsa ta fara canzawa. To ku canza rayuwarku tun wuri, ku gyara zuciyoyinku. Shiru suka yi suna jin abin da babba ke faɗi. Lokaci guda jikinsu ya ƙara sanyi, zuciyarsu ta miƙe zuwa wani mataki na daban wadda ba su san suna da shi ba sai a yanzu da suka ji wani yanayi mai girma ya dulmiya da su a cikin zuciyoyinsu. Tsoro da fargaba ya shige su dangane da maganganun babba. Faman rausa yadda kai suke ba su ce komai ba. Ya fara ƙoƙarin karkata amalanken shanun nan yana kore shanayen nan. Ganin hakan ne ya sa su saurin zuwa suka anshe. Duban su yayi kafin ya kau da kai sosai. Ya ji daɗi a zuciyarsa ganin maganganunsu sun yi tasiri a gare su. A hankali ya taka suna biye da shi suka isa wajen gawar. Hannu ya sa yana ƙoƙarin ɗaukarsa, duk da dai zuciyarsa yana jin ba zai iya ɗaukarsa shi kaɗai ba, amma bai musu magana ba. So yake ya ga halin da suke ciki sannan da yanayin da suka shiga a game da maganar tasa. Bai gama tunani ba ya je su a kusa da shi a tsaye suna bin gawar da kallo, sannan suna bin shi shi ma da kallo kafin su sa hannu. Zuciyoyinsu na harbawa. Duk da haka dai sai da suka rarumi jarumtaka suka saka wa kansu, suka taimaka suka saka gawar nan cikin amalanken kafin su hau suka fara korawa suna kaɗa shanun. Amma ya tsai da su, ya isa wajen wata bishiyar dogon yaro, ya sa hannu ya karyo reshenta mai girma. Sannan da yake bishiyar ba tsayi gare ta ba, shi ma dama mai tsayi ne, zuwa ya yi ya ɓallo ga ganyenta ya lulluɓe gawar da shi kafin ya hau su tafi. Zuciyarsa cike da tausayi da jin kai na wannan gawar, abubuwa sosai yake ji suna yawo a kansa da zuciyarsa. A wannan yanayi suka isa cikin rugarsu, aka fara bin su da kallo cike da yanayi na firgici. A daidai saitin bukkarsa suka tsaya, mariye duk suka fito daga bukkokinsu suka yi cirko-cirko, sai muzurai suke kamar wadda za a ce musu ƙyas su kwasa da gudu. Taimaka mu shigar da shi ciki ko? Ya faɗi haka yana duban Iro da yake duban babba. Tun ɗazu yana son sanin abin da za a yi, sun ɗauko gawa sun kawo gida. Bai ma san abin da za a yi yanzu ba. Numfashi ya ja kafin ya dubi Ja'e wadda suka kama tare. Sun buɗe gawar nan suka tattara ganyen nan gefe guda, suka shigar da shi cikin bukkan babba suka ajiye a kan tabarman da ke shimfiɗe a tsakiyar bukkarsa. Duk suka sake ajiyar numfashi kan Iro ya sake numfasawa karo na biyu. Babba, yanzu me za a yi masa to? Murmushi ya yi kafin ya shafi kasumbar fuskansa. Ya fara zama fari fat. Ƙoƙari za mu yi mu yi masa sutura mu kai shi gidansa na gaskiya, shi kaɗai ne gatar da za mu masa. Gyaɗa kai suka yi dukansu suna masu sakin ajiyar zuciya da numfashi mai girman gaske. Amma babba, kana ganin hakan ya dace? Ba mu san shi ba fa, ba mu san daga ina yake ba. Kana ganin in muka yi hakan babu wata matsala? Ja'e kenan, yanzu ya kake so mu yi idan ba mu yi masa gatan kai shi gidansa ba? In muka ce sai mun binciko wane ne shi, ka san lokacin da za mu ɗauka ba fare ne gare shi ba, ba ma wannan ba. Yanzu in muka ce sai mun binciko ‘yan uwansa, ta ina za mu fara, da wani haske ko kuma tsani za mu bi har ya kai mu zuwa matakin da muke so? Ƙalubale ne sosai a gabanmu mai matuƙar duhu. Hanyar ɗin hanya ɗaya ce kawai, mu masa sutura mu kai shi, duk da dai ba mu san alƙiblar da yake ba, amma dai zuciyata ta yi amanna da cewar musulmi ne wannan. Da mamaki suka dube shi. Babba, kai ma dai da wata magana kake. Ai da zaran ka kalli wannan zaka fahimci musulmi ne, duk da dai ba a fuska ake rubutawa ba, amma yanayin siffar mutum ɗin ma Allah ya nuna yanayinsa da kuma zaton da za a masa na alƙiblar da yake kalla. Ficewa suka yi baki ɗaya waje suka tadda matan rugan nan da tsirarin maza sun yi dandazo suna jiran fitowar su. Babba kallon su kawai yayi lokacin da ya fito, ya sanya za a yi.
Ya sanya za a dole ne za su nemi ba'asi ta yadda suka ga an shiga da mutum wadda suka tabbatar ba kalau ba, kuma ga sabon abin da ba a taɓa yi ba a rigar su. Cikin son fitar da su daga kokonto, Babba ya sanar da su abin da ke faruwa. Ba ƙaramin razana suka yi ba, musamman ma matansu masu tausayi, wasu har da hawaye. Nan dai ya ja mazajen cikin gefe guda, yawancinsu sun fita kiwo ma ba sa nan, musamman ma 'ya'yan Babba. Nan dai suka ba shi goyon baya akan shawaran da yanke. A ƙanƙanin lokaci aka fara ƙoƙarin yi masa sutura, inda Babba da kanshi ya masa wanka cikin yanayi na wani al'amarin da ya ɗaure wa Babba kai, ko ma ya ce ya ɗaure masa, ya sa shi tsayuwa akan abin da yake yi, domin ya lura da gawan nan tana motsi kaɗan kaɗan, alamun numfashi. Da farko dai bai yadda ba, ya ɗauka juyawar da yake masa ne na wankan yasa yake motsi cikin yanayi, amma sai ya ga akasin haka. Da sauri ya maida komai gefe guda ya ajiye, yana kallon sarautar Allah. Abu kamar wasa, cikin hukuncin Allah motsin nan ya ci gaba da har hannayensa sun fara motsi. Nan da nan Babba ya fita ya kira su da yake nuna musu abin da ke faruwa. Nan su ma tu'ajjabin abin nan ya kama su. "Babba, ko dai yana da rai ne bai mutu ba?" cewar Jaye. "Akwai alamun rai na jikinsa. Ka san me yanzu ya kamata mu to mu taimaka masa tun da yana da ransa." Da hanzari Jaye ya miƙe yana duban Babba. "Bara na kira Malam Jauro mai magani ya zo." Ba tare da Babba ya yi wani abu ba, ya jira amsar su bai fice, jiki na bari. Dama ya matsu ne ya bar ɗakin, domin gani yake kamar fatalwa ce, ba wai sahihin mutum ba ne da farko. Ya jima kan ya dawo tare da Malam Jauro da irin mutanen nan ne masu maganin gargajiya a ƙauye, kafaɗarsa rataye da jaka ta fata. Kallo ɗaya zaka masa kasan ya tsufa sosai, fuskansa na tattare da abubuwa. Kana ganin shi ka san bafulatanin mutum ne, babu kauri sai dai tsawo. Ga wani gemun da ya ajiye ya yi masa tsiri a haɓa, ya yi fari tas da shi. Taimakon gaggawa ya fara yi masa na magunguna ya harhaɗa ya da sayoyi da waye ya murtuƙe kafin ya tsiyayi ruwan nan ya baiwa Babba ya ɗora masa. Duk da dai zuwa wannan lokaci jikin nasa ya daina motsi. Babba hannu na kirma ya kai maganin setin bakinsa, yana mai furta addu'ar neman dacewa ya shiga ɗora masa, amma haƙoransa sai zubarwa suke maganin a jikinsa. Ajiyewa ya a gefe kafin ya sa hannu ya buɗe bakinsa sosai, wadda ya kumbura sosai, jini ya dinga fita masa a leɓɓansa sun canza kala, sun yi baƙiƙirin alamun mataccen jini. A hankali yake ɗora masa, wani na zuba wani na wucewa, har ya gama ya miƙa wa Malam Jauro ƙoƙon nan yana mai ajiyar numfashi. Kusan awa guda ana abu ɗaya, ko motsi bai sake ba, amma Malam Jauro ya tabbatar musu da cewa yana da rai, in Allah ya yarda kuma zai tashi. Nan ya ba su magungunan da za a dinga shafa masa a jiki da wadda za a dinga bashi na tsawon lokacin da zai farka, domin ba ƙaramar jiki ya ji ba. Jikinsa duk a kumbure yake ta ko'ina sosai, gangar jikinsa ya zama wani yanayi inda Babba yana ƙoƙarin iya ƙoƙarin cewa wacce ga baki ɗaya ta gama rinewa da jini kayansa. Babba ya tsorata da lamarin nan da ya gama cire masa rigar duk da ƙyar, wacce sai da ya yage bai samu ya fidda ita ta wuya ba saboda tsabar mannewa da ta yi da jiki. Ciwon da ke jikinsa, hannunsa da kuma wurare da dama, hannun ya kumbura ya suntuma. Babba ya kurawa wurin ido sosai yana nazari kafin wani lokaci ya gane harbi aka yi masa wadda ya same shi a hannu. Nan ya shiga kwaɓa magani wadda Malam Jauro ya bashi, ya shafe masa wajen da shi. Kafin wani lokaci suka fice daga cikin ɗakin, zuciyoyinsu da fargaba da yanayin da suka ga maras lafiyan a ciki. Ba don Malam Jauro ya ce akwai numfashi a jikinsa ba, musamman ma Ja'e da Iro waɗanda suka yi zaton kawai dama can a mace yake, ganewa ne dai da ba su yi ba, ganin kamar motsi yake yi da duk wani ɓari na zuciyoyinsu na sanar da su da sauran numfashinsa. "Anya Babba, wannan mutum zai tashi kuwa?" cewar Ja'e da ke faman gasa masa jiki da tafashashen ruwan magani, wadda izuwa wannan lokaci jikinsa ya saɓe, sannan kuma numfashinsa na fita a hankali a halin yanzu. Babba ya ƙure shi da ido, tun ɗazu yana kallonsa, kwana 2 kenan zuciyarsa na damuwa da lamarin mara lafiyar nan wadda ya tsinta. Ya damu sosai, yana so ya fahimci abubuwan da yake faruwa. Ya dafa kafaɗunsa kafin ya sunkuyo ce.
Ya san ko waye shi, yana son ya san wane ne, yana so ya san wani abu game da shi. Zuciyarsa na zai masa wani lamari mai girma yana tattare da shi. Zuciyarsa da idanuwansa suna nazarin wannan fuskar mutumin ɗin. Ya dai kasa tuno da inda ya san shi ne, ba daidai ba ne, ko idanuwansa ne bai masa hakan ɗin ba. Numfashi ya ja kafin ya dubi Ja'e. Zan so a ce ya tashi akan ƙafafuwansa sosai, ina da buƙatar hakan, ya dawo duniyar nan domin na ji wani abu daga bakin shi na ya ci gaba da rayuwa a haka haka. Akwai wani al'amari da zai faru game da wannan mutumi, ko da dai ban ma san abin ba kuma ban sanya ba, ina dai ji a jikina akwai wani abu ɓoyayye. Babba ya shiru yana duban sa, yana kallon sa. Akwai abin da nake zato zai faru. Anya kuwa me zai sanya ya sa kansa a cikin damuwa akan wannan mutumin da bai san shi ba? Kai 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 kai, baka san daga ina yake ba. To shi kenan, duka duka shi ma a nan zan dakata. Mu je zuwa littafi na gaba, 35 tare suke.